Yake da ma'ana mai zurfin gaske, domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani bawan Allah, su biyu ne. Farkon addinin musulunci, manzon Allah ya masahabbai abu guda biyu. Da farko, duk wanda ya mafarkin, an zo da safe, an zo makaranta fadan ma'aiki, abin da zai tambaya kenan: akwai wanda ya yi mafarki? In ka ce da sai manzo Allah ce, to tambaya, sai a ga fassarar mafarkinka. Ana nan sai wani sahabi wani mafarki da sahabban manzon Allah su uku. Da ya tambaya, sai manzon Allah ya ce, to kai fassarar ka ba yanzu ba, kai shiru. To daga nan sai aka soke tambaya akan mafarki, saboda tawilin da ke cikin fassarar mafarki, fassarar da ke cikin mafarkin. Daga nan manzon Allah sai ya soke. Ɗaya ko na biyu, duk abin da kake so ka tambayi manzon Allah. Sai aka zo sai abin da ya shafi addini, ko da gaibi da ka tambayi manzo Allah zai gaya maka. Ai gaibi abin da kai baka san shi ba ne. To in wanda ya san shi, shi a wurin shi gaibi ne? Ai ba gaibi ba ne. Larabawa sun zo suna manzo Allah sallallahu alaihi akan magana wa Ibn Du'ari, suna masa magana, sai cewa kuna ta magana wani wanda na gan shi a wuta, a wuta. Ya ce shi ya fara kawo gunki Ka'aba daga ƙasan Yemen. To na kai ina manzo Allah sallallahu wanda na gan shi a wuta yana fama da kayan ciki. To saboda haka sai aka bar tambaya. To daga ƙarshe sai zama sai tambaya na addini. Shi har a ƙarshe Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunzal alquran tubda lakum. In kuna tambaya za a ga muku abin da rai ba zai ɓaci. To sai mutane guda biyu, ɗaya sai ce manzo Allah, shi dama duk a garin Makka ana ce mashi shege ne, ko kuma garin Madina duk mutane suna danganta, don ba a san baban shi ba. Baban na samun ciki da mahaifiyan, wato suka rabu ma a wani wuri ta dawo da ciki, saboda haka ba a san baban shi, sai ana cewa shege ne. Wannan abin na masa zafi a zuciya, kuma shi maman shi ta ce shege ne, kuma dan albarka ne, baya so ya tuhumci mamarsa. Kaga da ba dan albarka wani ce sai ta fi ga mishi waye baban shi. Shi kenan wata rana majalisa ana wannan halin, sai ce Rasulullahi, waye babana? Sai ce wane dan wane dan wane. Sai tashi ya koma gida yana kuka yana rungumar mamarsa. Kuma maza Allah bai san an taɓa yana haka da mamashi ba. Wanda ya gaya mashi cewa dan wane dan wane, har sana baban shi sai da maza Allah ya gaya mashi. To wannan shi kuma sai zai ce maza Allah, ya Rasulullahi, babana na ina? Sai ya ce yana wuta. Da ya ce yana wuta, gobe ta yi, maza Allah ya gane mutumin abin bai mashi daɗi, sai ce inna abi wa abaka fin nari, da babana da babanka duk suna wuta. Inda hadisi ya zo kenan. Malamai sun yi ittifaki, ba wani kokonto, ana magana kawunan manzon Allah da basu musulunta ba ne kawai. Amma sai mutum ya ɗauko kalmar larabcin tsirararta, jahili da ya karatu a waya. Eh mana, ko a waya ne yayi a gun malamin da baya da ladabi, bai kuma gaya musu dukkan abin ba, ko ba gaskiya ba? To sai a zo a ɗauki kalman, har shi yasa sai ka ga da bata ya samu mutum har ya zo yana rantsewa. Ba haka abin yake ba, ba haka abin yake ba. Irin su hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Fatima, la uguni anki min Allah shay'an. Eh, ke Fatima, in zaki tashi tsaye ki tashi tsaye, kake zaci mun je lahira zan maki wani amfani. Waka babu wallahi, zuriyar manzo Allah sun wuce wannan. In ya tabbatar maka da hadisi, kawo mashi hadisi, kawo mashi aya. Inna ma yuridu Allahu li yusiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathiran. Ya ɗauko hadisin manzo Allah shi ya faɗa, ba mu kare hadisin ba, mu mun yadda hadisin sahihi ne, malaman mu sun inganta shi. Sannan ya ɗauko ayan ya hada su guda biyu. Ina sai abin da ba a samu a Qur'ani ba da ake komawa hadisi. To tun da manzo Allah ya faɗi wannan, ai abin da Hausawa suke cewa ne kawai a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kuma ƙarya ai ba ƙarya ba ne. Ka ga mutum da cin tsakuwa, ka ce ka bashi aya, ka ce ka iya cin aya kuwa? Kai da ka ga yana cin tsakuwa, za ka iya cin tsakuwa ne? Ko ba haka ba? To tun da ka ga yana cin tsakuwa, za ka bashi aya, ka bashi aya kawai. Ko ba haka ba? Kamar suka yi kawai, amma ba iri ɗaya ba ne wajen ci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai akwai hadisin da annabi yake cewa Allah ya ce fa iza nufiha fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalun. In mun je lahira, kai dan wani ne, nufiha fi suri fala ansaba, kai dan wani ne, A wannan ayar sai ka ɗauko, kai mara kunya, ka danganta ka ce to ai Fatima 'yar manzo Allah ne. Allah kuma ya ce in an hura ƙaho gobe.